A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'ad. Barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Idan ba ku manta ba, malam yana ta mana bayani ne akan gaban da muka tsaya akan cewa shin akwai alaƙa tsakanin hukumar alhazai ta ƙasa da kuma aikin da ɗalibai ke yi domin hidima ga alhazai da sauransu. Kafin mu dira mu koma kan wannan abin da ya shafi wannan gaba, zan so malam ya mana ɗan takaitaccen tsokaci dangane da wannan bidiyo da aka sa mana a wannan hutu da muka je.
Alhamdulillah, mayar da muka gani wasu kenan daga cikin ɗalibanmu wanda kuka yi fira da su akan aikin da suke gabatarwa, kuma sun fafaɗi abubuwan da suke yi da kuma irin guduma da suke bayarwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma kamar da muka ji, kowanne daga cikinsu yana cewa abubuwan da suke guduma da suke bayarwa suna da yawa, ba zai yi ka lissafa su ba, ka ce kaza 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 ba, saboda suna da yawa ta kowace ɓangare, ta kowace fiska ana ba da guduma ga alhazan nan.
A lissafo a ce kaza ko kaza. Na'am.
Kuma alhamdulillah ɗalibai da dama suna ɗaukan wannan abun kamar wajibi ne a kansu, kuma suke gabatar da waɗannan ayyukan.
Na'am.
Alhamdulillah.
To malam, muka koma kan gaban da muka baro ɗazu, ka gama mana bayani akan abin da ya shafi alaƙan ɗalibai da hukumar alhazai ta ƙasa.
Na'am.
To dab da za ka faɗa kan bayani kan alaƙan alhazai a ɗalibai da kuma hukumar alhazai ta jihohi ne muka tafi hutu. To don haka sai wuƙa da nama na hannunka malam.
Na'am, haka nan akwai alaka tsakanin ɗalibai da hukumar alhazai ta jihohinsu, kuma ta fiskan da yawa daga cikin jihohinmu a gida suna da kyakkyawan alaka tsakaninsu da ɗalibansu, kuma suna amfani da su wajen gudanar da ayyukansu.
Na'am.
Akwai jihohin da ake samu matsaloli da su, wala'alla nan gaba zan yi magana kan wannan, amma dai da yawa daga cikinsu suna ba da haɗin kai babu laifi, kuma suna ɗaukan ɗalibansu suna saka su a cikin ayyuka, su yi aiki tare da su da hukumar alhazai, tare da su ake komai.
Na'am. Su yi aiki tare da su hukumar alhazai.
Bal wasu jihohi ma har uniform na officials suna ba ɗalibansu su sa.
Suna ma ɗalibai. Na'am.
Saboda alhazan ma ba su bambantawa tsakanin officials da ɗalibin, suna ɗaukar ɗalibin su ma suna aiki ne tare da hukumar alhazan su, ba su san cewa kawai na dai iya lokacin hajji ba ne. Saboda haka ana samun kyakkyawan fahimta tsakanin su a yawanci jihohin, suna ba ɗalibai haɗin kai, suna amfani da su a wurin gudanar da aiki babu laifi. Akwai inda ake samun matsaloli, ba, amma dai ba yawa. Ba yawa.
A baya malam, kan gaban da ya kai bayani kan alaƙan ɗalibai da hukumar alhazai ta ƙasa gaba ɗaya, ka yi bayanin ya kamata adadin da suke ɗauka na ɗalibai, kana ba da shawaran su ƙara.
Su ƙara da.
To kuma a wannan gaban kaga cikin bayanin ka kayi bayanin cewa akwai wasu jihohi da su ba ma sa ɗaukan ɗalibai, ba sa aiki da ɗalibai.
Tabbas akwai wasu jihohi wanda gaskiya babu alaka tsakaninsu da ɗalibansu.
Alaƙa.
Akwai kuma bai kamata ba.
To kaga idan ya zamo dukkan jiha tana da alaƙa da ɗalibanta dangane da abin da ya shafi aiki, za a rage cunkoson aiki da yawa dangane da abin da ya shafi hukumar alhazai ta ƙasa.
Kuma alhazan ƙasa tabbas. Wannan
Tunda dama duka dai alhazan su ɗin ne, su ne.
su din ne ake wa hidima.
Su ne ake so a ma hidima.
Na'am.
To hukumar alhazai ta ƙasa ta ɗibi nata a ci gaba da aiki, hukumar jihohi su ma su ɗibi nasu a ci gaba da jihohi aikace-aikace.
Su ma su ɗibi nasu ci gaba da ayyuka aikace-aikace. Tabbas haka ne, inda misali ana samu kowace jiha suna ɗaukan ɗalibansu cikin aiki, to tabbas wannan zai rage cunkoson da ake samu a ɓangaren hukumar alhazai ta ƙasa.
Na'am.
Amma wasu jihohi ba su ɗauka da yawa, ba su ɗaukan ɗalibansu, wasu kuma kwata-kwata ma ba su da alaka da ɗalibansu.
Na'am.
Duk da cewa za ka gan da yawa daga cikin jihohi ɗalibansu ba su da yawa. Akwai jihar da ɗalibansu ba za su wuce mutum uku ba ko mutum biyar ba, wasu mutum 10.
Na'am.
Haka nan kuma akwai jihohin da ɗalibansu suna da yawa, za su kai kamar 30, za su kai kamar 40.
Na'am.
Mun san kila saboda rashin kuɗi da sauransu, kila ba zai yiwu Su ɗauki ɗaliban gabaki da mutum 40 ba ko mutum 30 ba. Amma da inda za su dibi adadi mai Mai dan tsoka.
Mai ɗan ya tsoka haka.
Kuma a bisa ga su lura da yawan alazansu. Wasu jihohi za a ga suna da adadin alazai mutum 4,000 ko 5,000. To misali jihar da ta zo da alazai mutum 5,000 ko mutum 6,000, ta zo kuma ta doki suna da ɗalibai mutum 30 a nan, amma kuma su doki mutum uku ko biyu Ko ɗaya.
ko biyu ko ɗaya ma.
To ya kuke so ɗaliban su yi? Za su kashe su ne?
Zai raba kanshi.
Zai raba kashi daga shi kuma zai yi karatu. Saboda haka
Kaga saɓanin wasu kuma jihohin zaka ga alaƙar mai kyau ce sosai.
mai Kyau suke da shi.
Yadda za su ɗauki adadi mai ɗan Mai ɗan wanda a hankalce za a ga adadi ne.
mai dan tsoka.
Sannan kuma suna abin da ya shafi har a Makka za ka ga Suna da masauki.
A Makka, yawa. Suna da masauki.
Su ɗaliban. Haka kuma Mina, haka Arafa, duka zaka ga tare ake komai.
Mina. Tabbas wannan yana daga cikin abin da yake sa su ma alhazan da yawa za ga suna tambaya. Da yawa za ka ga mun hadu da alhazai ana mun musu hidima, sai su dinga tambayan ka: Za ku zo Maka kuwa?
Za ku zo Makka?
Muna tare da ku a Makka, yadda kuka yi mana anan za ku yi mana a Makka? Sai mu ce musu insha Allah.
Kwarai da gaske, tunda abun ba hannunka yake ba.
Tunda abun ba hannunka yake ba. Yawa, ta amma da ce akwai kyakkyawan alaka ta inda hukumar jihohi suna ba ɗaliban su dakuna, suna waffara masu komai, to za ga su ma alhazan za su ji daɗi haka, za su amfana sosai.
To jama'a masu kallo da saurare, kada ku manta dai muna nan muna sauraron kiraye-kirayen ku dangane da shawarwari, faɗakarwa, wata gaba da ya kamata kuke ganin a tattauna a cikin wannan shiri. Muna nan muna jiran ku, ku bugo ku ba mu gudunmuwanku. Malam, idan muka dawo dai har wa yau, za ka ga dai duk wani aiki da zai iya zamanto aiki ne na jama'a ko kuma aiki ne da wasu mutane za su taru su yi shi, to akan iya samun wasu matsaloli da sauransu da abubuwan da zai iya dagula aikin. To amma kafin mu dira a nan, za mu amsa kira. Mun samu kira a yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne akan layi?
Mujahid Yusuf Babba ne daga Tarauni.
To barka da warhaka, Yusuf Babba daga Tarauni, jihar Kano kenan.
Eh, ina muku fatan alheri ne.
To mun gode sosai. Menene gudunmuwanka cikin shirin? Kana da wani tsokaci da za ka yi ko matashiya da za ka bamu, wata gaba da ya kamata mu tattauna? To da alaman layin nashi ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alaman bai ma san an ɗauka ba ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane ne ke tare da mu? Da alaman shi ma dai bai san an ɗauka ba. To malam, kafin mu samu wasu kiran, za mu faɗa kan shin wasu matsaloli ne ɗalibai ke fuskanta dangane da wannan aikace-aikace da suke gabatar ma alhazai, amma kuma mun samu kira har wayo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alaman kiran akwai matsala kenan. To malam, matsaloli da ɗalibai ke fuskanta dangane da wannan gudunmuwa da suke ba alhazai.
طيب. Da farko akwai abin da ya shafi wanda abin da na fara magana akai da azum, abin da ya shafi wato alakan da ke tsakanin ɗalibai da hukuman alhazai ta jihohinsu. Wani lokaci ana samun rashin kyakkyawan fahimta tsakanin ɗaliban da kuma hukumar alhazai, ta yadda banda cewa su kansu hukumar alhazai ba su ɗaukan Ɗalibansu, ɗaliban jihansu. Mu ɗalibai muna haɗuwa kullum bayan sallar isha'i, muna raba kawunanmu.
Na'am.
Ina tura mutane zuwa gidajen alhazai don su yi masu bita akan aikin ziyara da kuma aikin umra da sauransu. To wani lokaci zaka samu sun je din, amma kuma an hana su.
To.
Ana samun haka.
Muna da kira, mu tsaya a ban tare numfashinka ba.
Tayyib.
Za mu ci gaba, bari mu ji meye gudunmuwan mutane a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ta malam.
Barka ka dai, tare da kai gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana.
Ya aiki malam?
Alhamdulillah. Wane ne ke magana farko kenan?
Abdulwahab daga Funtuwa.
Masha Allah, Abdulwahab daga Funtuwa, barka da warhaka.
Barka ka dai malam.
To menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Gudunmuwa ta a cikin shirin, mun samu matsala mu malam, ba mu ganin ku tun safe yau.
To subhanallah.
An yanke mu, ba mu san matsala ba wallahi, ba mu kallon Wisal. Ke bari mu go mu complain.
Subhanallah.
Matsala.
Amma yanzu kana kallon mu haka?
Wallahi ba ta yi malam, tun safe har yanzu ba ta yi.
Ya salam.
No signal, na ce to bari mu kira mu gaya muku, na san kila ba ku sani ba.
To ko akwai tasiri na yanayi la'alla, ko an yi ruwa mai yawa ko haka? A daga Katsina ne.
To tun safe dai ba ta yi gaskiya, har yanzu ma haka ba ta yi.
To ma'ana akwai injiniyoyinmu suna tare da mu kuma suna jin Allah da daga yanzu da ka faɗi magana nan za a yi bibiya a ji a ga menene kuma matsalolin da aka samu dangane da haka. Mun gode da wannan faɗakarwa.
To shi kenan, Dan frequency ɗin ku ɗaya yake da Manara TV duk ɗaya.
To insha Allah za su bincika yanzu, za su ga menene matsalan da aka samu.
Yawa to zai yi gaskiya, na ce bari mu kira.
Insha Allah, la'alla kafin mu bar wannan wuri kila a sanar cewa kila matsalan naku ne can ɓangaren ku, ko kuma bayani dai akan matsalan Allah yadda.
To shi kenan malam, tunda ba mu san kan me ake maudu'i ba bare mu ce za mu faɗi wani abu.
To mun gode ƙwarai da gaske. To mun gode, muna tattaunawa ne kan abin da ya shafi gudunmuwan da ɗalibai ke bayarwa ga mahajjata a cikin garin Madina.
Oh, to ya daidai, Allah ya saka da alheri.
To mun gode sosai Malam Abdulwahab daga Funtuwa, mun gode sosai.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masha Allah, wane ne ke tare da mu?
Mama ne daga Chadi.
Malam daga Chadi.
Eh,
To barka da warhaka, ya mutanen Chadi, duk kuna na lafiya?
alhamdulillah, lafiya su kalau.
To mun gode ma Allah da haka ɗin. Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Wallahi gudunmawa ta, ina farin ciki da wannan tashar nan taku.
Na'am, to mun gode sosai.
Eh, ina farin ciki da wannan abun sosai. Allah ya kara, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin, mun gode sosai.
Masha Allah. Daga N'Djamena Chadi nake, dan Chadi ne.
To mun gode, mun gode da wannan gudunmuwa naka a cikin shirin namu.
Masha Allah, masha Allah, mun gode.
To assalamu alaikum. Yawwa, assalamu alaikum.
Masha Allah.
Akar makalla, ka yi bayanin cewa akan samu a tura ɗalibai gidan da za su yi ma alhazai bayani da bita haka da sauransu, kuma dab da za ka faɗi matsalan da ake samu sai muka samu kira. Ba numfashinka na tara ba dai, a gafarce ni.
Na'am.
Na'am.
Shine wani lokaci za mu iya tura ɗalibai gidajen alhazai su yi masu bita akan aikin ziyara ko aikin umra ko hajji, sai kuma a samu a hana su.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Daga hukumar jiha ke.
Hukumar jiha.
To.
Wani lokaci sai su hana
Eh.
saboda rashin kyakkyawan fahimta.
Na'am.
Wani lokaci idan ka tambaye su me yasa, sai su ce maka ɗaliban suna zuwa karantar da alhazai abin da ya sha bamban da abin da aka riga an karantar da su kafin su zo.
Eh. Eh.
Wannan kuma kamar da na yi bayani a farko, ba haka ba ne, ba a samu haka galibi, ba a samu haka.
Ba haka ba ne. Eh. Na'am. Mm.
Muna iya ƙoƙarin mu tabbatar mu gan cewa an karantar da su abin da aka riga an karantar da su tun kafin su zo. Maimaci ake yi.
Na'am.
Saboda me? Mun san cewa aikin hajji yana da saurin rikicewa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ba inda za ka yi ka zo ka ba Alhaji fatoyi daban-daban sai ya rasa wanne zai riki.
Sosai. Ƙwarai, kuma abu ne da a shekara za ga wani a shekaran shi, a rayuwar shi gaba ɗaya kila sau ɗaya taɓa yi.
So da kawai zai hatta mai zuwa kullum abu ne wanda ake so ɗaya a shekara.
Eh, yakan samu. Ƙwarai.
In yayi yanzu ba zai sake ba sai wata shekara.
Eh, ba kamar sallah ba ne da kullum za ka yi sau biyar.
Yawa, saboda haka hatta wanda ya taba zuwa sai ka gan wasu abubuwa sun shiga mai duhu, bai gane ba.
Eh. Sun shige mai duhu. Ya rasa ya abin yake, sai dai ya tambaya.
To shi yasa dole mu ma muna kula da wannan.
Na'am.
Muna iya ƙoƙarin mu mu gan cewa an musu bayani ne mai sauki dalla dalla ba tare da an kawo wani abun da zai matsala ko wani abun da zai rikitar da su ba.
Matsala ko Rikita musu kai ba.
Rikita musu kai ba.
Eh.
Saboda haka galibi ba a samu wannan bambancin da suke fada.
Eh.
Muna iya ƙoƙarin mu gan cewa an karantar da su ne, mun maimaita musu ne abun da aka riga an karantar da su.
Aka yi musu a gida.
Ko da an samu bambanci a wasu matsaloli, galibi za ka gan cewa ƙananan matsaloli ne.
Eh. Eh, ba su da tasiri akan
Ba su da tasiri akan aikin hajji.
Eh.
Zan baka misali. Ni karan kaina na taba zuwa karatu a gidan wasu alhazai, ba sai na faɗi jihan ba.
To. Ka ce su ne suka kawo tarnaƙi.
Yawa, ba sai na faɗi jihan ba, amma na taba zuwa na tara su a ɗaki, sai nake musu bayani.
Na'am. Eh. Na'am.
Akwai officers su a ciki, suna zaune suna sauraron mu muna bayani.
Na'am.
Sai na zo ina bayani akan abin da ya shafi wato al-ittiba a aikin tawaf, wato kafada da ake na dama ga alhajin da ya zo yin umra, ko kuma wanda ya zo yin tawaful qudum ga mai ifradi ko kuma mai alkiran.
Eh. Eh. Ma'ana fitar da kafaɗa da alhazai ke yi. Eh, na'am. Eh.
Sai na ce masu daga cikin sunnan tawafi ana so da mutum ya zo zai fara, ga mai yin umra kenan ko kuma mai tawaful qudum, ana so ya fitar da kafadansa na dama.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Ya, na'am.
Sai na ce masu wannan fitar da kafadan da za a yi a cikin tawafin da za a yi ne so bakwai.
Na'am.
Sassarfa shine za a yi guda uku na farko, sauran kuma a tafi a hankali.
Eh. Guda uku a farko. Eh. A hankali duka dai za a cire kafaɗan a duka ɗawafin guda bakwai.
Duka dai za a cire Amma da cire kafada a duka dawafin guda bakwai ana buƙata a cire kafada.
Eh. A cire kafaɗa. Eh.
Nan take wanda daga cikin officer ya ce mu, "Malam, salamu alaikum, mu ba haka aka koya mana a gida ba."
Eh. Na'am, cikin official ko cikin alhazai?
Cikin official.
Eh.
Cikin ba cikin alhazai, cikin official, yana gashi nan da rigar official a ciki.
Eh.
Ya ce wannan mu ba haka muka sani ba.
To.
Na ce ya Na ce ko ya kuka sani?
Za a tada ƙura kenan.
Ya ce mu ai so an ce masu da sassarfa da fitar da kafada duk a karon uku na farko ne.
Eh. Eh. To sauran kuma za a mai da hannu ciki.
Saura guda. Za ka mai da hannun ciki kuma za ka tafi a hankali.
Eh.
Na ce ya yi kyau, in kun je ku yi haka.
Eh.
Ba shi kenan ba.
Na'am.
Abu ne mai sauƙi, fitar da kafada ko rashin fitar da shi ba shi da wani tasiri a aikin tawafi.
Eh, wanda Eh, ba za a ce ɗawafinka bai yi ba dan ba ka yi haka.
Bai yi ba, ba za a ce tawafin ka bai yi ba saboda baka fitar da kafada ba ko kuma saboda ka fitar da kafada ba, wannan ba shi da wani tasiri akan aikin.
Eh.
To ka gani irin waɗannan ƙananan abubuwa ba wani abu ba ne wanda za a tada hankali a kansu.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Abubuwa ne wanda ba su da tasiri akan asalin aikin hajji.
Eh. Na'am.
Saboda haka ba zan ce gaba da ba a samu irin wannan sabanin ba, za a iya samu, amma ko da an samu to akan ƙananan abubuwa ne wanda ba su da tasiri.
Mm. Ba su da tasiri. Eh.
Kuma galibi abubuwan da muke karantar da su shine dai abun da aka karantar da su kafin su zo. Saboda haka waɗannan officials da suke hana ɗalibai yin bita bai kamata ba.
Eh. Na'am. Eh.
Wannan na cikin matsalolin da muke fuskanta a wasu jihohi.
Eh, ma'ana ya kamata su san cewa su ɗalibai fa ba wai rushe abin da aka yi ma alhazai daga gida ba suke.
Abin da aka yi a baya muka zo yi ba, a gyara ginin ne, a kara tabbatar da shi shine a tare.
Sun zo su ƙara gyara gini ne, a ƙara mashi ƙarfi domin a gudu tare a tsira tare.
Wannan shine, ba wai mun zo mu rushe abin da suka yi ba a gida.
Masha Allah. Na'am.
To wannan na daga cikin matsalolin da muke samu
Eh. Eh, to su alhazan idan misali, duk da ke dai ban tari numfashinka ba, wannan abin da ya shafi officials kenan da sauransu.
wani lokaci. Su hukumar officials kenan. Wani lokaci.
Eh.
Na su kuma su kansu alhazai wani lokaci muna fuskantar wasu matsaloli tare da su su kansu alhazai.
Eh.
Misali daga ciki akwai man san ya zan kila tsoronmu suke ji ko kuma shakka, misali batattu a harami.
Eh. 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 Na'am. Eh, to so da yawa za ga a wurin bita akan ma alhazai tau'iya, akan musu bitan cewa idan mutum ba kowa za ka yarda da shi ba.
Da shi ba. To kila wannan shine dalilin da yasa in ba ka wani lokaci za ka ga mutum ya bace, Ka fahimci ya bace din, kana ƙoƙari
Eh. Ka tabbatar wannan ɓatacce ne.
Batacce ne. Daga ƙarshe shi kanshi zai yarda ya ɓace. Amma ya bi ka Yawa, sai kaga yana wani irin jan baya haka, baya so, yana shakka.
Kafin ya bi kan. Ƙwarai da gaske,
Duk da gashi na mun sa kaya irin namu na gida, muna yaren shi, muna komai da shi, sai ka gan yani ba su suna jin tsoro. Akwai abin da ya taba faru da wasu ɗalibai wanda suka hadu da wata tsohuwa haka ta ɓace, kuma hanyar da ta kama yani ta yi ba Hanyar gidanta bane, ta yi nisa sosai daga gidanta.
hanyar gidanta ba.
Su kuma waɗannan ɗalibai suna tare da mota, suka ce, "Hajiya, ki shiga cikin mota, za mu mayar da ke gidanku." Ta ki shiga.
Kwarai, ni kaina wannan ya faru da mu, malam. Ta da ita da wata wacce ta suke tare, muka yi ƙoƙari, muka da ƙarfi aka sa ta a motar, sai da aka je aka kai ta gidan nan, malam, sai ta ce, "La, ashe nan ne."
ƙarfi ƙoƙari. Suka gani.
Sai hankalinta ya dawo
Ya dawo jikinta. So sai ku tunani kamar to nan ba yanka mutane, ba irin wannan abubuwa.
Ƙwarai. Akwai alhazan da ke sarraha, suke faɗi a fili cewa in bi ka kawai ka je kai ni gidan yankan kai.
Gidan yankan kai. To ba yanka mutane ba irin wannan abubuwa anan.
A to nan kasan ko ciwo aka jima mutum, in dai an kai abu ya kai ga hukuma, za a biya diya.
Za a biya diya, to ka gani.
Balantana abin da ya shafi
To wannan ta ɓangaren batattu kenan. Haka kuma in aka je bita a gidajensu, wani lokaci sai ka gan in ma ka je su ce ba su shirya ba, za su ci abinci.
Ƙwarai da gaske, kaga ana samun wani turjiya.
Dirje haka.
Ana kaman yaƙi haka.
Kaman yaƙi.
Kusa ko a yi bita kusa ko akwai ba, amma ɗan ƙanƙanin abu, wallahi malam, ban manta akwai sanda abin nan raba dabino sabil ya tarwatsa mana alhazai.
Ba za su- Ba su sauka ba. Ka gani.
An zo an fara haɗuwan, kawai sai aka ce ga dabino ana rabawa can a can wurin.
A can wurin masu Kawai suka wasa.
Fisabilillah. Yadda ka san an kora abin nan, malam.
To shine wallahi, sai ka gan su kansu an zo za a yi musu bita, wannan abun zai amfane su, suna da buƙata. To amma kuma sai ka gan ba su ba abun muhimmanci yanda ya kamata. Ba su ba abun muhimmanci yanda ya kamata, ko dai su yi jinkiri wajen fitowa, ko kuma daga baya in ma sun fito, ka gan ana malam na gaban su ana karantar da su, wani ya shagala da waya, wani ya tashi, wani yana magana da wani, haka dai za ka gan ba su mayar da hankali yanda ya kamata. Wannan yana da cikin matsalolin da muke fuskanta da su kansu alhazin. Amma duk da haka muna haƙuri da su, wannan bai hana mu zuwa wurin su ba.
Me shawaranka, ko in ce baka ganin idan aka samu kyakkyawan alaƙa da su officials da kuma hukumar alhazai tun daga gida, idan suka yi ma alhazai bayanin cewa akwai ɗalibai, ƙannanku ne, 'ya'yanku ne, wasu jikokinku ne, wanda suna nan suna karatu a Madina nan ko a Makka, idan suka zo ko kuma idan kuka same su, taimakonku ne za su yi, za a samu waraka, za a samu
Tabbas wannan abun zai rage.
Sosai.
Zai rage kuma haka ne kuma idan misali sanda ɗalibi ya zo zai yi masu bita, su kansu officials ne suka fito suka yi wannan sanarwa.
Suka tara mutane, za ga an zo sosai.
An zo sosai, kuma za ka gan sun mayar da hankali tun daga sunan ga sunan tare da officials su. su ma suna
Wato ya kamata su a hukumar alhazai su san cewa ɗalibai abokan aikin su ne, ba abokan gaban su bane.
Abokan aikin su ne. gaba Ba ne. Wannan shine, akwai buƙatar wannan kyakkyawan fahimta.
To malam, bari mu dan amsa kira haka.
Tayyib.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu?
A Hamza Ismail ne, na kira ku ɗazu.
Masha Allah, Alhaji Hamza, to gashi mun sake samun ka, ɗazu ka kira mu kam lallai akan daga Katsina.
Na ji Makwabcina ne ya kira ku ya ce ba su samun signal ɗin nan.
Na'am, to yanzu kai kana ganin mu kenan a haka?
Eh, sosai da sosai.
Eh, to alhamdulillah, kenan matsalan na
Kuma ni ba ko nake shi yana Funtuwa.
Eh, ƙwarai da gaske. To ba ko Funtuwa a kaga akwai kusa kusa ne.
Lafiya lau. Wallahi lafiya lau, program ɗin kuna da yawa muna kallon.
Eh, to alhamdulillah, to matsalan kenan na nashi ne ko kuma na wanda suke?
A gaskiya nashi ne.
Eh, to lallai kam wannan bayani ne wanda ya warkar da mu akan damuwar da muka shiga ɗazu, ƙwarai da gaske.
To dama bayanin da
To mun gode sosai a Malam Hamza Ismail daga Katsina Bakori, mun gode sosai. To alhamdulillah, kaga mun samu natsuwa cewa lallai ba wai matsalan Tasha ba ne aka samu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne ke tare da mu?
Malam, barka da yamma.
Barka ka dai.
Ya himma malam, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ya ƙoƙari na gare ku. Menene, wane ne ke kan layin tukun?
Wato wannan matsalar da wanda ya ɗan yi korafi wajen cewar ba a gani. Gaskiya da safe mu ma ta kasance haka a Kano wani ɓangare.
To.
Wallahi haka ne tabbas.
Eh, to lalle idan To wane ne ke magana dai farko tukuna?
Sai da ma na sa aka gyara mana kwana. To ni Muhammadu Kasim ne.
Muhammad Kasim daga Kano, masha Allah. Wata jiha a Kano, wata local, wani local government kenan?
A local government Tarauni.
Tarauni, masha Allah. To ka ce kuma kun samu wannan tsekon a jihar Kano?
Ubangiji Allah saka muku da alheri. Na?
Kuma kun samu wannan matsalan na ɗaukewan tasha da safe?
Wallahi mun samu ƙwarai ko mun samu, don tun safe babu shi, babu kwata-kwata, sai bayan ma sallar magariba ma aka dan duba kwanan aka gyara kuma ta dawo normal insha Allah.
To alhamdulillah, idan matsala ne na kwano ko na signal haka da sauransu na mutum, ba laifi.
Ba.
Amma idan aka lura cewa matsala ne titir daga gidan talabijin din, muna da shafi a Facebook, muna da shafi a Twitter, muna da shafi abin da ya shafi WhatsApp haka. Akwai namban waya ta WhatsApp da muna bukatan a riƙa sanar da mu irin waɗannan abubuwa. To mun gode sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa, mun gode sosai.
Kuma da wannan nake yi wa ɗalibai masu ƙoƙarin nan addu'a da fatan alheri, Allah saka musu da alheri, Allah ya sanya musu haƙuri da za su jure, saboda wasu mutanen namu da suke zuwa akwai ƙarancin wayewa, akwai ƙarancin ilimi.
Kwarai da gaske, ƙwarai, mun gode sosai, mun gode da wannan addu'a.
Allah zai saka musu alheri.
Mun gode sosai.
Kuma su kansu official ɗin wasu da yawan su ba fahimta addinin suke ba, an daina dosu ne sun taho kawai, wasu kuma akwai son zuciya, sai dai haƙuri kawai.
To Allah Allah ya fi To amin, mun gode sosai.
Allah saka musu alheri.
Malam Muhammad Kasim kenan daga Kano Tarauni.
Allah. Tashi lafiya.
Mun gode sosai, Malam Kasim daga Kano Tarauni. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alaman layin nashi ya tsinke. Akar makalla, muna ta bayanai kan matsalolin da ɗalibai ke fuskanta dangane da aikin da suke na gudunmuwan alhazai.
Na'am.
Ba laifi ka ci gaba mana inda muka tsaya. Mun tsaya kan alhazai su kansu akan samu tirjiya dangane da fitowansu a bita.
Fitowansu suna ba su mayar da hankali wajen bita din, ko dai ka gan suna jinkiri wajen fitowa. Sannan kuma in ma sun fito din ba su mayar da hankali a bisa ga abin da ake karanta da su.
Na'am.
Wannan ta ɓangaren alhazai kenan. Sannan kuma ta wani ɓangare kuma da muka dubi matsalolin da muke fuskanta a wannan aiki, akwai abun da ya shafi yawan aiki.
Aikin na yin yawa.
Aiki na yin yawa.
Ma'ana ya fi ƙarfin adadin ɗaliban da suke yi.
Da suke yi.
To.
Saboda wani lokaci wani ɗalibi dan bai mar da hankali ba, sai abun ya mai tasiri a asalin karatunsa a jami'a.
To. Kuma gashi shi yana jin cewa haƙƙi ne a kan shi.
Haƙƙi ne a kan shi ya ba da wannan gudunmawa.
Ya wayar da kan 'yan uwan shi, eh.
Yana so son alheri ne, yana so ya ba da wannan gudunmawa, yana so ya taimaka ma alhazai, amma kuma abun yana ya yawa ta yadda yana yin yawa ta yadda wani lokaci zai dinga mai tasiri Akan karatunsa.
akan karatu.
To wannan shi mana da cikin matsalolin da muke fuskanta. Sannan kamar da na faɗa, wani lokaci musamman waɗanda suke aiki tare da jihohi ko kuma wanda suke tare da aiki tare da hukuma alhazai, hakan kamar mu masu fitowa wanda mu muka sa kanmu, idan abun ya yi maka yawa za ka yi bari.
Kwarai, ba Ba dole
Ko ba kamar ne? Ba wani sa ne ba ne.
Hukuma da ta ce sai ka yi.
Ba wanda ce min dole sai na yi. Saboda haka misali ina da jarabawa gobe, misali ina da jarabawa gobe kuma yau na fita, ga alhazai sun yawa, na fara yi kuma na gan lokaci ya kure, ina buƙatar lokacin da zan huta kuma in yi karatu, sai masu sallama kuma yi gaba bina wata al'amuran shi kenan.
ga alhazai kuma suna buƙatar-
Amma misali wanda sa shi aka yi, misali ɗalibin da ke aiki ƙarƙashin hukumar alhazan ƙasa ko kuma hukumar alhazan jiha, ga shi nan Aikin ya musu yawa kuma adadin su ba yawa, kuma dole sai ya yi wannan aiki. Akwai supervisor mai lura wanda yake tabbatar cewa ya zo, ga lokacin da ya zo aiki, ga lokacin da ya tashi da sauransu. To shi wannan ya zai Kuma ba yadda ka zo a lokacin aiki ka ci za ka riƙe littafi kana karantawa, aiki ba zai ma yiwu ba.
Gaskiya ne. Kana karatu. Ba zai yiwu ba.
Yawa, to wannan haƙi ne na hidima.
Tunda haƙi ne na hidima.
To wannan yana jawo masu irin waɗannan ɗaliban aiki yana musu yawa, kuma hakan yana musu tasiri a harkan karatunsu.
Wanda ke inda hukuma za ta shigo ta gano wannan matsala, za su iya magancewa.
Matsalan, yawa, Za a iya magance shi wannan.
Da a ɗauki adadi mai yawa da za su yi aiki.
Yawa wanda kowa ba zai takurawa a aikin.
Yanzu kai tsaye malam za mu faɗa cikin abin da ya shafi shin wani aikace-aikace ma ne ɗaliban ke yi. Misali za a iya ƙididdigo mana ne kaza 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 a jere, daga baya sai mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ji ya ake gudanar da su.
Gudanar da su. Tayyib, alhamdulillah. Ayyukan da ɗalibai ke gabatarwa ga alhazai suna da yawa. Idan za mu ambace su a jere, na farko akwai zuwa tarbansu a airport.
Daga airport kenan.
Daga airport, daga zuwansu ana zuwa airport tarbansu, waɗanda suka sauka nan Madina kenan. Waɗanda suka sauka kuma a Jidda ana zuwa filin hijira a tarbo za su shigo Madina.
A tarbo su za su shigo Madina.
Akwai abubuwa da ake musu idan an je din.
Na'am.
Za mu yi zan bayana kan wannan daga baya.
Za mu yi bayani daga baya.
Daga cikin abubuwan da muke, ayyukan da muke gudanarwa, akwai zuwa gidajensu.
Tau'iya kenan, bita.
Tau'iya kenan, Bita kenan akan aikin hajji da kuma aikin umra ko kuma aikin ziyara.
Ko umra.
Wannan kenan. Sannan kuma akwai raka su ziyara a nan garin Madina, wanda shine asali abin da ya kawo su Madina kenan. Ana raka su zuwa ziyara. Sannan kuma daga cikin ayyukan da muke gabatarwa akwai kuma taimaka ma waɗanda suke bacewa.
Batattu kenan.
Batattu kenan. Muna ware mutane musamman su kasance a cikin harami. Yanzu musamman a wannan shekaran da yawanci kamar da muka faɗa gidajen su yana nan kewayen harami ne, ba su nisa daga harami. Saboda haka da yawa galibi suna bacewa ne a cikin harami, su rasa ta wani ƙofa ne za su fita.
Harami. Ƙofa za su fita.
Saboda haka muna ware ɗalibai adadi mai yawa mu aje su a nan harami. Aikin su kawai shine su dinga duba alazan da suka bace ba su gane a hanyar komawa gidansu ba, a dinga nuna musu. Haka kuma daga cikin ayyukan da muke gabatarwa a nan cikin harami, banda ziyara zuwa wuraren da ake zuwa ziyara a cikin garin, nan kewayen harami ma akwai wuraren da muke zuwa da su ziyara. Akwai gidajen tarihi, akwai wuraren baje koli na ilimi da aka yi. Nan ma muna tattara su. Mutane mu ba su zuwa, ba su amfana da waɗannan wurare, kuma wurare masu amfani.
Akwai ƙarancin zuwa.
Akwai karanci zuwa. Su ma mutanen masu aiki a wurin suna yawan gaya mana me yasa alazanku ba su cika zuwa ba. Sai mu ce to ba su san da waɗannan abubuwa ba ne. Kuma wani ma in ya shiga, in ba ya je ƙarƙashin ɗalibi wanda zai masa jagora ba, ya dinga masa bayani, yawa bai san me ake ba, sai ya shiga ya fita kuma bai gane bai fa'idanta ba.
Ya ga kawai kamar wani abu ne ake shi bai san ma me ake Bai fa'idanta ba.
Yawa, to shine muna iya ƙoƙarin mu wajen mu tattaro su mu je da su waɗannan wurare.
To sai kuma me bayan nan?
Sai kuma maganar raka su zuwa asibiti ga masu buƙata da kuma
Abubuwa dai na buƙata haka.
abubuwa dai na buƙata, wanda yake buƙata a nuna masa inda zai dinga cin abinci ko kuma inda zai wurin sa kasuwa inda zai canji ko canji, zai sa layi a waya da irin wanda abubuwa dai, duk wani abin da suke buƙata muna iya
Ko canji ko abin da dai. To malam, sai mu biyo su ɗaya bayan ɗaya haka. Ka ce na farko akwai tarba.
Akwai tarba, na'am.
Shi ya menene tsari da ake bi na wurin tarban alhazai wanda ɗalibai ke aiki a ciki?
Na'am. Tsarin da muke bi shine in dai mun samu labari daga wurin masu aiki da hukuma alhazan kasa, tunda su ne suke
Haƙƙi ke kansu su san saukan alhazai.
haƙƙi Saukan su, sanda za su sauka da sauransu. To muna tura ɗalibai su je. Aikin su shine da zarar alhazan sun sauka, an sa su a cikin mota, Za a shiga a musu maraba, a gaishe su, sannan kuma a sanar da su wasu abubuwa muhimmai da ya kamata su kula da shi a lokacin zaman su a nan kasan, a garin Madina.
A musu maraba. Garin Madina, ƙwarai da gaske.
Babba daga ciki shine abin da ya shafi yawo da katin gida.
Na'am.
Akwai katin gida na musamman da ake ba su. Wannan yana taimaka mana mu gane gidajensu idan suka bace.
Yawwa, duk wanda ya ɓace kace ina katin gida?
Ina katin gida, yawa, da zarar ya fitar da kati, ɗalibi ya riga ya san ko'ina a nan Madina.
Eh.
Saboda haka da zarar ya gan kati, ya gan sunan hotel din da kuma kwatancen da aka yi a bayan katin, zai iya gane cewa wannan alhajin ga gidan shi, ga kwatancen gidan.
Ga gidan shi, ga kwatancen gidan shi ma in bai sani ba zai bi kwatancen da ke bayan katin.
Zai bi a bayan katin nan take gane.
Ga inda gidan shi yake wuri kaza.
Saboda haka shine, saboda haka yana da muhimmanci sosai. Muna shan wahala sosai da alhazai in muka same su sun bace kuma babu kati tare da su. Da yawa sai mun fara kiran waya a tambaye shi daga wace jiha ya fara, sai a fara kiran hukumar alhazai, to list din wani jirgi na biyu ne ko na uku ne, wane ne.
Eh. A je a duba list, dogon eh.
Haka muna shan wahala kafin mu iya gane wani gida ne aka soke shi. Amma inda yana tare da kati, to wannan yana taimaka mana sosai, yana sauwake mana aiki.
Wato
To shi yasa a nan airport din ko a nan filin hijira, wannan na ga cikin abin da muke maimaita musu su kula da shi sosai, ya zama duk inda za su je suna da katin gida a hannunsu.
eh. Eh. To muna da kira malam, za mu ɗan amsa kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Wane ne ke tare da mu?
Hello?
Wane ne? Muna jin ki, wace ce ke tare da mu?
Hello?
Muna ji, wato ke saurare ne daga wayanki kai tsaye. Wace ce ke tare da mu?
To,
Na'am.
muna muku fatan alkhairi.
To wace ce tukuna? Mu ma muna muku fatan alkhairi.
Maryam ce
Na'am, Maryam daga ina?
daga Kano. Daga Kano.
Masha Allah, wato yau mutanen Kano sun ciri tuta malam. Eh to
Wallahi mun tun da kuka fara shirin muke neman ku, sai yau muka samu. Mune muku fatan alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi.
Allah sarki. To mun gode sosai Hajiya Maryam daga Kano kenan. Akwai wani tsokaci da zaki ko kuma shawara da kike da shi dangane da shirin?
A'a. Fatan.
To mun gode sosai Hajiya Maryam da fatan alkhairi, mu ma muna miki fatan alkhairi. To malam, abin da ya shafi tarban alhazai dai har wa yau.
Na'am.
Sai kuma mene?
Yawa, saboda haka muna musu bayani akan muhimmancin riƙe kati duk inda za su je.
Na'am. Eh.
Sannan kuma akwai wani kati kuma da wanda ake ba su wanda yake ɗauke da bayanansu su kansu alhazan.
Passport ɗinsu.
Dama ba a ba su passport a hannu, amma a madadin passport akwai katin ID card da ake ba su wanda akwai hotonsu a kai, akwai sunansu, duk wani abu da ya shafi bayanin a kansu akwai a ciki, yana nan a jiki.
Eh. Na'am. Eh. Yana nan a jiki. Eh.
To akwai muhimmanci su dinga riƙe wannan katin suna yawo da shi.
Na'am.
Haka kuma daga cikin abin da muke jawo hankalinsu a kai shine abin da ya shafi wato su zamanto suna gudanar da ayyukansu cikin tsari, su kula da jikinsu, su kula da gidan da za a ajiye su, tsafta, da kuma ya zamanto su yi ƙoƙari su wato su ba da kyakkyawan misali akan kasansu.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Tsafta ne. Eh. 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 Kasansu Najeriya, tunda duk abin da aka ga sun yi za a ce to 'yan Najeriya fa.
Yawa, za a ce 'yan Najeriya ga haka suke, ka gane.
Na'am.
Saboda ya kamata su dinga ganin kansu kamar wakilai ne na kasansu.
Ƙwarai da gaske. Duk yana cikin abubuwan da ɗalibai ke gaya ma.
Muna jawo hankalinsu zuwa ga wannan.
Na'am. Eh.
Sannan kuma muna sanar da su ayyukan da muke gabatarwa, mu sanar da su cewa to ɗalibai za su zo wurin ku a gida, ɗalibai za su zo su raka ko zuwa ziyara, da kuma duk wani abu da suke buƙata akwai ɗalibai.
Eh. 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 Eh.
Duk inda kuka ga ɗalibai, kar ku ji shakkan ɗalibai, yani ku saki tare da ɗaliban nan, asali sun fito ne don su yi maku hidima.
Mm. Na'am. Eh.
To wannan da irin waɗannan waye masu da kai shine babban abin da muke zuwa mu yi a nan lokacin tarban su kenan daga airport kenan.
Na'am. Mm. Lokacin tarbansu daga airport. To sai abu na biyu, ka ce tau'iya bita a gidajensu kenan.
Sai abu na biyu, sai akwai bita. Akwai bita a gidajen su.
Na'am.
Wannan bayan sun iso an ba su gidaje, dakuna da sauransu.
Eh.
To sai kuma mu zo mu kai musu ziyara a gidajensu don mu sake waye musu da kai da kuma karantar da su, ilmantar da su akan aikin da ya kawo su, wanda shine babban aikin da muke gabatarwa.
Na'am. Eh. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Saboda da yawa suna rudewa idan suka shigo garin nan.
Mm. Na'am.
Saboda haka muna iya ƙoƙarin mu karantar da su ibadan da ya kawo su, ya za su yi ziyara.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma in an je ziyara, inda yake buƙata a yi sallah, inda yake buƙata a karanta wani addu'a, mai za a karanta, duka muna sanar da su a wurin bitan tun kafin a raka su.
Eh. A wurin bita. Na'am. A fita a je a raka su.
A raka su a wurin bitan sai mun gaya musu in suna da tambayoyi game da aikin hajji, Mata suna abin da ya shafi laluran mata, ya za su yi, duka ana karantar da su.
Eh.
Sannan kuma abin da ya shafi falalan Madina, wannan garin Madina da suka zo, falalan garin da kuma yadda ya kamata su kiyaye ayyukansu a ciki. Sannan kuma yanayin masallacin, yadda masallacin take, tsarin masallacin, shi ma yana da cikin abin da muke ƙoƙarin mu jawo hankalin su zuwa gare shi.
Eh. Na'am.
Sannan kuma yanayin sallolin da ake yi a masallaci, saboda da yawa babban abun da wani abu da ya taba faruwa sanda da na taba zuwa bita a gidan alazai, tambaya da wasu suka yi mun shine suka ce kullum sun lura da cewa idan an gama sallah sai kuma a fara yin kabbara, ana kabbarori, ba su san me ake yi ba.
Na'am. Eh. Eh. Eh, ba su san me ake yi ba. To fa.
Wannan shi kuma menene? Ba su san cewa sallan gawa ake yi ba.
Eh.
Ka gani a nan take in ka ce masu sallan gawa ake yi, wani ma zai zo tambaye ka ya ake sallan gawa.
Eh. Eh.
Ka gani wani bai iya sallan gawa ba, wani bai ɗauki abun da muhimmanci ba.
Ƙwarai da gaske. Eh. Eh.
Inda ya gama sallan shi sai ya fara nafila.
Kawai sai ya zaman shi kawai,
Eh, ko ya fara nafila, gashi ana sallan gawa bai san falalan shi ba, bai san irin yawan lada da ke ciki ba.
shi yana nafila. Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma dama ce, dama ce su ribanci sallah a annabi, wanda a gida ba kul sai mutum ya yi kila shekara bai yi sallan gawa ba.
Dama ce. Ga falalan sallan gawa gashi kuma a masallacin Annabi. Sallallahu. Sosai kuwa. A nan ko duk sallah.
A nan kuma duk sallah ana yi.
Eh.
To yana da kyau su sanya ake wannan sallan, sannan kuma su yi ƙoƙari su bi su don su ma su samu ladan wannan abun.
Mm. Eh, to malam, a gurguje ana nuna min lokacin da aka ɗiba mu shirin ya karato, ma'ana ya kawo jiki.
Jiki.
Sauran ayyukan muna so a tattaɓa su a gurguje haka.
A gurguje. Eh.
Ka ce akwai bita, sannan kuma akwai ziyara.
Sai kuma akwai ziyara.
Na'am.
Da safe muna zuwa mu shiga cikin mota tare da su, mu bi su zuwa wuraren ziyara.
Eh. To.
A nuna musu wuraren ziyarar nan, a karantar da su tarihi waɗannan wurare da abubuwan da suka faru a wurin da kuma falalansu da kuma irin aikin da ake buƙata a gabatar idan aka je.
Eh. Na'am.
Wannan daga cikin aikinmu.
Eh, na'am.
Sa'an nan kuma a nan cikin harami, kamar da na faɗa, akwai gidajen ziyara, akwai gidajen tarihi da aka buɗe, akwai exhibitions haka, akwai exhibition na da aka yi akan sunayen Allah Asmaul Husna, akwai exhibition da aka buɗe, baje koli aka yi akan Qur'ani, tarihin Alqur'ani da kuma irin hidima da ake ma Alqur'ani tun a zamanin da har zuwa yanzu.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Na Ƙur'ani. Eh. Na Ƙur'ani. Eh. Alƙur'ani. Na'am.
Akwai kuma gidan tarihi a nan kasan harami inda ana bayani akan yadda kabar manzala yake daga ciki da sauransu.
Eh.
Duka muna ƙoƙari mu tafi da alazai waɗannan wurare don su amfana.
Mm.
Wannan abun da ya shafi ziyara kenan.
Ziyara kenan. To sai
Hakanan kuma akwai maganan raka su zuwa
shi tarhil ko sa su a mota lokacin da za su tafi Makka kenan.
sa su a mota, shi ma yana cikin ayyukanmu, musamman wani lokaci muna tura ɗalibai zuwa mikati idan akwai hali.
Eh. Na'am. Eh.
Idan kuma babu hali, wani lokaci muna tura ɗalibai zuwa gidajensu za su tashi.
Gidajensu da za su tashi.
In sun shiga cikin mota, kafin su fara tafiya zuwa mikati din, sai a shiga a gurguje a yi musu bayani.
Eh. Eh.
Wannan yana ga matukan muhimmanci, muna ƙoƙari mu yi wannan saboda me?
Na'am.
Kamar da na yi maka bayani da nan, idan muka je gidajensu muna musu bayani akan umra da haji da sauransu, wani ba zai mayar da hankali ba.
Eh. Eh. Ƙwarai, amma ana cewa za ka tafi ne.
To amma a lokacin da aka ce ya sa ihrami, gashi nan zai shiga cikin aiki, to
Eh, to shikenan a lokacin in ka gaya mai ya haddace.
ya haddace, zai mayar da hankali saboda yanzu zai fara aikin.
Ƙwarai da gaske.
Saboda za ga ya baka cikakken hankalinsa, za ka yi masa bayani. Saboda haka muna zuwa mu raka su, ko dai mu yi masu bayani a cikin mota a nan gidajensu, ko kuma mu ma raka su har zuwa mikati, sannan a nuna musu abubuwan da ya kamata su yi a nan mikati.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Wannan daga cikin ayyukanmu.
Eh.
Haka kuma raka su zuwa asibiti, masu bukatan zuwa asibiti muna raka su, mu masu fassara, mu fahimci, mu ji abin da suke so su fada, mu ga ma likita, likita ma ya fada, mu dai ya zamanto muna masu fassara, tarjama duk abin da suke buƙata.
Na'am. Eh. Mm. Eh. Mm.
Wannan daga cikin waɗannan su ne wasu daga cikin ayyukan da muke gabatarwa.
Na'am. To, a malam mun ji tun daga farkon wannan shiri da muka fara har zuwa yanzu nan haka, bayanai ne masu mahimmanci masu yawa da muka kawo wanda suke nuna buƙatuwan ɗalibai ga hukumar alhazai domin a yi ma alhazai hidima.
Na'am.
A taƙaice wani shawara za ka taƙaito mana a cikin 'yan minti 2 haka da kake ba hukumar alhazai umuman haka?
Umuman.
Mm.
Daga ƙarshe abin da shawara da nake da shi game da hukumar alhazai shine wato su jawo ɗalibai kusa.
Na'am. Eh.
Yani su san cewa ɗalibai abokanan aiki ne kuma suna da muhimmanci a wannan aikin.
Mm. Mm.
Saboda a tafi tare da su a cikin wannan aiki.
Na'am. Na'am.
Kada a dinga masu kallon kaman mutane ne wanda suke da tsananin al'amura ko kuma waɗanda irin Kuɗi ne kawai damuwansu, kuɗin da za a biya su a wannan aiki duk ba shi ba ne.
Eh.
Da yawa a cikin bita da muke yi ma kanmu kafin mu shiga, kafin alhazan su zo, muna iya ƙoƙarin mu wato mu fahimtar da juna akan cewa wannan aiki dole ne mu kyautata niyya akai, saboda ko ka yi aiki da hukumar alhazan ƙasa ko kuma ko ka yi aiki da hukumar alhazan jiha, abin da za su biya ka bai kai wato Wahalan da ka sha a wannan aiki ba.
Aiki. Wahalan da ka yi.
Yani idan mutum gaba da niyansa shine kuɗin da za a biya shi, Ya yi hasara.
Ya yi asara. Kwarai da gaske.
Saboda kwata-kwata kuɗin bai kai wani abu ba. Saboda haka asali muna iya ƙoƙarin mu jawo hankalin ɗalibai su kyautata niyya, ya zamanto yani abin da ya dame su shine ladan da za su samu da kuma taimakon da za su yi ma alazansu. Jin daɗin alazansu shine babban manufanmu, ba abin da za a bayar ba. To yana da kyau kuma alazai su fahimci wannan, saboda haka su jawo ɗalibai kusa a dinga tafiya da su a cikin wannan harkan.
Na'am. To malam, me za ka ce mana a ɗan taƙaice, minti sakonni kaɗan haka, dangane da wata riga da za ka ga mafi yawancin ɗalibai sukan sa ɗauke da logo da sunan Gatan Alhazai? Ɗan minti ɗaya haka. Gatan Alhazai
Gatan Alhazai. Gatan Alhazai Foundation gidauniya ne wanda aka kafa ta na ɗalibai. Shugabanta gabaki ɗaya shine Dr. Bashir Umar Ali, kuma sakatare mutumin Kano.
Kano kenan?
Shi ma shi tsohon ɗalibin jami'a ne. Shine farkon ɗalibi daga arewa wanda ya samu doktora a nan jami'ar musulunci.
Masha Allah.
Kuma babba ne, sannan ne kuma a gida. Sannan kuma sakataren ƙungiyar gidauniyan shine Dr. Muhammad Nur Abdallah. Yawa. Sa'an nan kuma an kafa ta ne don a taimaki alhazai.
a taimaki Kaji ma gatan
Gatan alhazai. Yawa, saboda haka to shi yasa dan mu sauwake ma ɗalibai wannan aikin, shi yasa aka yi riguna.
To malam, mun gode, godiya muke da wannan gudunmuwa da ka yi ba mu cikin wannan shiri tun daga farko har zuwa ƙarshe. Muna fatan Allah ya sanya wannan ya zama cikin mizanin ladanka na ranar alkiyama.
Amin.
Masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, muna da jinjina muku dangane da jimuri da kuka yi na kallon mu tun daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshen shi. Muna muku fatan ku sake kasantuwa da mu a sauran shirye-shirye da za su zo a nan gaba. Muna kuma daɗa jinjina ma injiniyoyinmu da suka sada mu da ku, wato Hamza Aliyu da kuma Malam Kabiru Adam da kuma Dawud da kuma babban injiniyanmu wato Rafi'il Ansari. Muna daɗa jinjina musu, kuma muna daɗa jinjina muku dangane da jimurin da kuka yi na kallon mu. Sai kuma ni mai gabatar da shirin, wato Abubakar Ishaq, nake muku fatan alkhairi, nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.
Ai aiki lafiya,
mahajjata.
A ƙare lafiya,
mahajjata.
In an je can Maka,
mahajjata.
An samo tsarkaka,
mahajjata.